Sa'adatu, har yanzu biki sanar da ni ina zaki je ba. Kwantar da hankalinki yar uwa. Anti Kyauta ce za ta kai ni a yi min passport.
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Hello? Lalle kam. Ya gidan? Lafiya kalau wallahi. Alhamdulillah, kiran da na miki kenan dama na ji an ciro ankon. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To gaskiya nake jin ba ni wallahi, don wallahi ban da kuɗi.
Haba dan Allah mai gida, a gaskiya ka san dai 2,000 nan da ta yi mana kaɗan a wata ɗaya.
Sabuwa, ki ji tsoron Allah. A yawan ɗauki naira 2,000 in baki a matsayin cefane ki rena.
Yau na ji tun jiya an yi albashi, amma Allah cikin hukuncinsa kai baka leƙo ba, baka yo aike ba.
Gaskiya ne aure, tabbas an yi albashi. Amma a halin yanzu ba da ko kwabo a jikina.
Haba Ayuba, kar ka rena mana hankali mana.
Daɗin Kowa Sabon Salo.
Asabe, wai har yanzu biki daina aman nan ba? Ki tashi ki shirya mu je asibiti. Ban san dalilin da yasa kike wasa da lafiyanki ba.
Waye ne yake buga min ƙofa haka?
Ni ne gaye ne.
Haba gaye, lafiya kake min wannan bugun wulakancin?
Haba hajiya, kin san idan ba a buga da ƙarfi wa ji zaki ba.
Kurma ce ni, salon ka tara min jama'a ni rufe min baki.
Ki bar wannan magana a wuce gurin kawai, haja na kawo miki.
Haja kuma daga ina?
Kawai an shi ki gani ma.
A'a, kai gaye, daɗi na da kai akwai kawo kaya masu amfani. Nawa zan bayar?
Kin san dai ke ta guri na ce ko ba haka ba ne? Kurin ki ba da ba da kai a wuce gurin kawai.
Me kenan?
Sorry. Ina nufin 7,000 za ki bayar kurin a wuce wajen.
To bara in duba. Ba a yi cinikin kifi a ruwa ba. Shege gaye. A'a, ina ka samu ta da kwalinta?
Kin ji ki da yarfi kuma hajiya. Kurin ki ba da farashin ta a wuce wajen. Matsala ta da ke kenan.
2,000 zan bayar.
Haba 2,000 wai ka ce wayan sata, wannan fa wayan abokina ne fa.
Kai gaye, ni da kai kar ta san kar. Ni za ka gaya wayar abokinka ce? To tunda ta abokinka ce, amshi ka maida mishi kayan shi.
Ya fajiya yawa fa yake yi kyauta wallahi, ban tona ware.
Ai na san za mu daidaita. Na ƙara maka 500.
Kin ga idan ya miki 3,000 kurin ki bayar in ware, in bai ba ban na ware inda zan je in shigar da shi yanzu, kin san ba sanya.
To shikenan, na siya 3,000. Ki ka karɓa.
Adama, wai ina yaran nan ne? Tun da Zulaiha ta zo ta gaishe ni ban sake jin motsinsu ba.
Ba.
Malam, wannan wace irin tambaya ce? Wanne irin yara kuma da tuntuni ka san sun tafi makaranta? Yau kuma ina za ka je? Ka wani sako wannan kayan sallanka.
Zan je in raka Alhaji Buba zagayen gonakinsu ne na gangaren yamma.
Haka ne. Ji shi. Wai kai ka sa riga, he yawo kake a ciki kamar buzuzu ya kasa tashi.
Adama, ba na son rashin mutunci. Ke kullum in ba a yi rigima da ke ba ba kya jin daɗi. Dole sai dai ki ƙaru da kanki. Ungo.
300 nake gani. Yanzu 300 ita ce za mu sarrafa a gidan nan mu ci, malam?
To Adama, ina da shi ai zan baki fiye da haka. Kin sani dai.
Kar ka faɗo min akan ƙarasa gawar da ba tawo ba. Yawwa.
Adamu, wannan doya ta mece ce kike ferewa?
Wannan doyar? Fatan doya nake shawar mana ni da yara mu sha da rana.
To an sa rai kenan.
In Allah ya tsananta rabo sai ka samu.
To na tafi.
Ji shi salalau salalau da shi, ni na tafi. Ka bar ruwa tafiya ma.
Inna wallahi har na ji daɗi da baba ya tafi.
Ai ni ma inda kika san uwata ta kada kishiyar ta haka na ji da ya bar gidan nan. To kin ga yanzu abin da za a ki je ki dora mana waccan tukunyar mu yi mu dora da wuri.
In kin yi tari kina ganin kaki?
Eh, wani lokacin idan na yi amai ina ganin jini a ciki.
Wayannan magungunan da na rubuta miki da kuma gwaje-gwajen da za a miki da kuma hoton da zaki. So idan kika je kika yi sai kika min sakamakon result ɗin ina nufin.
Yau ne za a yi?
Eh, inda hali an fi so ki yau. Amma kuma ko kin yau ɗin ba lallai ba ne duk result ɗin ya fito.
To likita, menene yake damuna?
Gaskiya baiwa Allah ba zan iya ce miki ga abin da yake damun ki ba because ni kaina ban sani ba. Shi yasa yake cikin wannan dalilan da na ce ki je a miki test. So in result ɗin ya fito nan ne zan iya ce miki ga abin da yake damun ki, amma yanzu aka ba zan iya ba.
To likita, nawa ne kuɗin gwaje-gwajen?
Eh to, in kika fita daga office ina daga hannun hagu akwai lab. In kika je can za su gaya miki ko nawa ake biya.
To na gode.
Ah, the boss boss.
Zan maruci ya aka yi ne?
Ayya, wallahi normal ya garin ne.
Normal wallahi.
Tsari na zo an sa amma kama kare wallahi.
Yi wallahi gama na ɗebi kaya na ɗau ɗumi na yi ɗum. Ba shi sa na yi latti ai.
Eh, ka ce ka balan gwaje kenan.
Shi sa na makara, to ya za a yi ne?
Ayya, Allah ya biya wallahi tsari na zo an sa.
Tab, ai gurin ma gaba ɗaya ba wani muwalati nake gaya ma.
Kai, kamar ya?
Yi wallahi dama gayan da yake kawo min kayan ne muka ɗan samu matsala da shi. Shi sa gaba ɗaya na kawo min kayan kwana biyu. Shi kuma Ubaji ba dai.
Eh.
Wai ya ce kayan sun ƙaru su kuma har yanzu ban gansu ba.
Kai yanzu kana nufin ko wacce zan dan afka da asuban nan ka san morning show ce fa.
Ina ai kawai sai dai kawai ka wari kurin. Nan ba wani labari ana.
Gaskiya gayan nan ka kwafsa wallahi Allah wallahi dole sai na wuce gurin maye sai dai shi matsalar sa ko gaba ɗaya kayan sabatar caji ne wallahi da kasan ciyawa.
Matsala ce da shi ai. Amma kawai ka je ka sosa ta kurin a haka.
Wallahi. To babu ya bara na ware a Allah Allah tsare ayya.
Ba wani abu. Oke gai. Allah.
Hello, excuse me.
Good morning, madam.
Good morning.
May I help you?
Sure. Are you Hausa?
Yes, for sure.
I'm surprised na gan ka sa kayan NYSC.
A'a. Hausawa ba sa karatun da za su kai matakin da za su sa kayan NYSC ne?
No, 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 ba abin da nake nufi ba kenan. Please, Allah, ina so ka taimaka min ne.
Da me fa?
Gidan Kyauta Mai Dilaliya.
Ok, kina nufin Kyauta Dillaliya kenan?
Yes.
Ok. Kin ga wancan layin by your right?
Okay, okay.
To idan kika shiga, akwai babban gida by your right again.
All right. Okay.
To opposite din shi Shine gidan Dillaliya.
Okay. Thank you very much. Ya sunanka?
Sunana Ibrahim, amma ana kirana da IB Musician.
Wow, nice name.
Thank you.
Nice meeting you anyway.
Thank you too.
All right, you look good.
Thank you.
Bye bye. Yeah.
Na ga kin daɗe, me suka ce yake daminki? Ba abin da ta ce mu, ta rubuta min magunguna, ta ce in je in yi hoto da gwaje-gwaje. Shine in je suka rubuta min kuɗin. 16,000 fa na gani. Haka suka ce.
Hello Mati. Idan ka san ba za ka sai wayan nan ba, to ka gaya min kar ma na ɓata kaina lokaci na zo. A'a, waya ta ce mana ₦56,000 na sa na siya, har da kwalinta. A'a, ka taɓa jin an siya abu ba rasit da rasit ɗinta mana har da suna na ma a kai. To, gani nan zuwa. Madam, san da zuwa. San da zuwa. Daman yanzu yanzu nake shirin zuwa gidanki wallahi.
Ba wani nan. Me yasa kina yi mun abu kamar kin raina mun ƙwaƙwalwa ne wai? Ah? Na kira wayanki so biyu, two good times na kira ki baki daga ba. Me yasa?
Wallahi madam, matsala aka samu gurin matar da muka je gidanta jiya.
A'a, ba na son ji wani maganar matsala. Kawai ki shiga mota mu je gidan su Sa'adatu. Kin san fa na gama komai da komai.
To, yanzu bari in je in dan mika kayan nan.
A wannan bai zai yiwu ba ai. Kawai ki shiga mota kawai mu je.
Ki wuce gida da katin, ni zan wuce gidan aiki na. Amma me zai hana mu siya maganin da aka rubuta tunda ba mu da kuɗin da za a yi gwaji? Eh, idan na dawo sai mu je kemis ɗin Haruna Haijin sai mu siya. Me yasa yanzu ba za mu siya ba? Kina wasa da lafiyan ki fa Asabe. Amma ba wata ya ƙare ba? Eh, ni ma ina saka ran za su biya ni yau. Amma ina tunanin su ma ba su samu albashi ba ne. Ki sarrafa mana abin da ya samu. To shikenan, sai kin dawo.
Madam, ga gidan nan mun zo.
Ki shiga ki mata magana.
Ko za mu shiga tare?
No, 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 kawai ki je.
Eh madam, ya aka yi madam, wani kike nema ne?
A'a, ka je kawai. Ina Sa'adatu?
Wallahi na shiga gidan ba kowa, na buga na buga, dakunan su ma duk a rufe. Ina jin sun dan fita ne wani guri.
Haba Kyauta. Ina za su je da sassafe nan? Bakin ce ba su zuwa akwai ina ba?
Wallahi ba kowa a gidan, amma mu shiga mu duba tare da ke.
No, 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 there's no need. Kawai mu je.
Barka da zuwa.
Yawwa.
Kin biya kin makara, baki zo da wuri ba. Dan tunda nake jiran ki ina son tafi wajen aiki. Amma kuma ba zan iya tafiya ba sai na ga zuwan ki.
Ai bi kana damun kanka a kaina.
Kin biya, ai mutum yana damuwa da abin da yake so ne. Me yasa kike kasa fahimta ta ne?
Zan shiga ciki, na san anti tana nan tana jira na.
Oh. Kina fa bani wahala, Gimbiya.
A'a, kwalliyar ki ta yi kyau, sai dai ɗaurin kallabin naki yayi gaba, ki gyara.
Inna, ni fa gaskiya tsoro nake ji. Kan Zaliha ta gaya baba ban je makaranta ba. Kin san fa wannan yarinyar munafuka ce.
Ab. Banni da ita, daga ita har uban nata na ishe su a gidan nan, ni na san yadda zan mata. Kyale ta. Ni dai abin da nake so da ke, kin ganta nan da kin ɗauka cap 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 ki kawo mana kuɗin mu. Shikenan hankali na a kwance. Kin ga mai ros daga ƙasa har sama. Har uwa tsaye sai ne miki da mai ros. Sannan ga tibin bango, ke duk kayan kyale-kyalen nan na mata sai kin gan shi a ɗakin kin Allah ya yarda. Ita kuwa tunda ubanta ya ce ba za ta yi sana'a ba za ta yi talla ba, sai ya zuba mata bokan a akwati ya raka ta da shi gidan mijin, mu gani in tusa za ta hura wuta.
To inna.
Ɗauki maza mai kan sa'a.
Sai na dawo.
Allah ya sayar.
Amin.
Yawwa farar ɗiya. Takalmin cikin gari mai tsada. A da lafiya.
Honestly, Kyauta, I am highly disappointed. I am disappointed. Ke fa kika nuna mun zakiya wannan aikin, kuma kin tsaya ɓata lokaci. Yanzu ba su yi wannan tafiya inda za a yi visa ɗin nan gobe ba. Zan yi asara kuɗi masu yawa. Kin san nawa na kashe kuwa, Kyauta?
Ki haƙuri, madam.
No, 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 please. Wannan ba magana a kuɗi ba ne fa.
To ko za a kira ta a waya?
Yes! Yes! Haka ya kamata a yi ai.
Hala? Eh, ni ce. Yanzu kuma? A'a, sai an jima zan zo. Eh. Zan zo an jima. To shi kenan.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Baba Azumi.
Menene kuma?
Kuɗin nan da nake tarawa a wajenki nake so ki bani, zan je na sayo riga.
Iye. Sannu ɗan gata. Kai, ana fama da larurar duniyan nan, amma ta sake riga ma kake ko? Taɓ.
Baba Azumi, kayan nawa ne.
To ba zan bayar ba.
Don Allah.
Ni kake gaya wa haka, ɗan talle? Ni Azumi kake yi wa haka? Taɓ. Lallai ka yi riƙa.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Azumi, me ya faru ne? Na ɗan ke jin hayaniya ina shigowa.
Wai wannan yaron izo ya tasa ni a gaba da tsiya. Dan yana bani ajiyar kuɗi. Kuma ma ni bai gaya min ranar da zai zo ya karɓa ba.
Ɗan talle, me kai wa Azumi ne har ka sa ta fusata haka?
Malam, kuɗi ne nake tara a wajenta, shine na ga kayana duk sun yage, shine nace ta bani zan sayo riga.
Au.
Kai yanzu ɗan talla har wani kuɗi kake tarawa? Ana fama da wannan marar da matsi. Kai har ta magana sanda riga kake ɗan talle? Muna maganar masara kai har tara kuɗi kake ɗan riga?
Kai ma dai ka faɗa malam.
Ha! Nawa ne kuɗin nasa da ya tara a wajenki?
1,200. Amma ran nan da ka fita baka ba da kuɗin cefane ba. Na ɗauki 300 na cika. Shekaran jiya kuma da mai askirin ya zo wucewa, na ɗauki 100 na bayar an siyo mini. Jiya kuma da ka ce a yi miya babu nama, na ɗauki 200 na bayar.
Ai ya sa na ji miyar ma jiya ta yi daɗi.
Yau da safe kuma na ɗauki 200 na bayar an siyo min madara da kayan shayi na sha.
Eh. To yanzu dai saura nawa kuɗinsa?
400 ne. Dama jira nake yi ka ba da sauran na haɗa na ci gaba da ajiye mai.
Na ce saura nawa ne kuɗinsa yanzu?
400 ne.
To, ki ɗauko 300 ki bashi, ki ajiye 100 kar ya albozaranci. Za a baka 300, sai ka je ka sai riga ta 300. Ka ci gaba kuma da kamata, ki ci gaba da ajiye ma sauran.
A'a, Haji Faruk, ka ce yau kai ne a cikin studio.
Wallahi kuwa ni ne.
Ka san da zuwa.
Na ɗan samu off ne shine ce kawai bari in ɗan shigo. Yaya tunda kamun waya nake son zuwan ga studio amma na kasa samun zuwan sa albarka.
Gaskiya ne, ka san ni ma yanzu dawowa ta daga makarantar da nake koyarwa. Wallahi. To ya aikin naku?
Hai! Abu aiki ba daɗi. Ha aiki babu hutu. Kullum cikin fama da patience. Lokacin kanka ma baka da shi. Kai.
To kai ma ka sani dai ka san al'amura na samun lada da ba sai kuna haɗa da haƙuri ai ko?
A zuwa na yi ka ɗora min kiɗa a wata waƙa tawa. Na daɗe da rubuta waƙar amma na kasa in samu time.
Kai Haji Faruk, kai da ka zama malamin asibiti kana ta fama da patients, kana ta fama da abubuwa, me karbu da kan music na haka mana, ka bata haka.
Ah, ka san fashion ɗina ne. Ina son harkar sosai. I mean the mentality is still in my body. Yes.
Gaskiya ne. To yanzu ta ina za a fara?
Abokina, me yake faruwa ne? Na gane, na kasa gane na kaman kana cikin damuwa.
No, no, kawai ka bar shi, wannan wani abu ne personal issue ne na ne, ka gane?
Okay.
To, amma ban ganka da takarda ba. Ko ka haddace abun aka ne?
Gaya maka ƙwaƙwalwar har yanzu tana ja.
Allah.
Ha.
To shikenan. Yanzu sai ka bani tune ɗin sai mun buga maki ɗan ko?
Okay.
Eh.
Buɗe ki ga. Kai, ɗan talle.
Yanzu
Yaka. Na ma magana har yanzu na ga jikinka a sanye. Kar wannan ya sa ka ce za ka fasa kawo azumi ajiya, don ita fa uwarku ce. Ko baka ji ba? Ka ci gaba da kawo mata ajiya, ajiya a nemi taguwa ta 300. Allah maka albarka, ka ji? Allah maka albarka.
Malam, yaushe za ka ba da sauran kuɗin na ci gaba da ajiye mai?
Ke dai ki addu'a Allah ya kawo mana. Ba ɗalibi na ba ne?
To, Allah ya kawo, Allah ya kawo malam.
Ai ɗalibai na ne. To, ke dai bakin cika cikin ki ba kin je kin tatike kuɗin yaro. Dole in biya azumi, ya zan yi?
Na kwana, madam.
Lafiya lau. Haba Sa'adatu, wannan irin dogon tafiya aka sai ka ci ta zarce? Kin tafi abinki ko baya baki duba ba. Haba.
Madam, ai kin ce min in je idan an gama komai zaki kira ni.
Eh, ina nufi ki dinga zuwa lokaci zuwa lokaci ai. Amma ya wuce yanzu, is in the past. Yau gobe da tafiyanku.
Gobe kuma?
Yi mana, gobe ne za ku tafi inda za a yankar muku biza. Daga can kuma ba za ku da ba, za ku wuce ƙasar waje ba ki ƙara dawowa garin nan ba.
Eh, amma ba za a iya ɗaga ba.
No, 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 no. It's impossible. Bai zai yiwu ba. In an jima da yamma za ku tafi, za ku bi mota zuwa Lagos da ke da sauran da za su tafi.
In an gama kuma jirgin ku zai wuce zuwa ƙasar waje, saboda haka ki je ki shirya.
Amma madam.
Kai ki damu, na san matsalan ai. Ashingo.
To madam, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Na gode.
Kyauta. Kin san kuɗi.
Wallahi garin ya ci wuta.
Okay, gashi ko.
To na gode. Allah saka da alkhairi. To bari mu je mu shirya, an jima sai mu dawo.
Okay, ba komai.
Sai madu.
Hello, Richard. Yes, everything is under control. Ba matsala. No, trust me. In an jima kaɗan za su taho. Yep. Hold it, hold it, hold it, Richard. My money. Kuɗi na fa. Kun turo mana kuɗin? Duka? Duka. Excellent. Yes, this call for celebration. Money.
Wato yarinyar nan kin kusan fasowa gari fa Allah wallahi. Kwana-kwanan nan zaki bar ƙasar gaba ɗaya.
Anti Kyauta kenan. Ke ma idan kina so ai zaki iya tafiya.
Wa ga miki idan na so? Ni awa kuma kare da gudun layya. Ai ta ce ba ta son irin mu masu shekaru da muka kwana biyu, ta fi son irin ku yara masu jini a jika. Da ba don haka ba ai da yanzu tuni na cale. Yanzu kin san me? Ba ni kaso na in tafi.
Anti Kyauta, siyayya fa zan yi.
Kira Allah, sai ya me zaki? Kina ki tafi ƙasar waje. Akwati fa kawai zaki siya inda zaki sa kayan ki shikenan. Ke yarinya. Nan daga yanzu kin zama kuɗi, kin zama kadara.
Gashi Anti Kyauta.
Yawwa, yayi kyau. Yanzu bari in yi sauri in je in shirya. Idan na gama abin da nake sabgogina zan miki waya sai mu tafi.
To shikenan Anti Kyauta.
Sa'adatu sa'ar mata, Madu. To ni bari in tafi. Zan kira ki.
To Anti Kyauta.
Yawwa.
Sai kin kira ni.
To shikenan.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Gimbiya, lafiya?
Wa alaikum assalam.
Me yake damun ki?
Babu komai.
Ya zaki ce ba komai bayan ga kayan aiki na kin sa a gaba kuma gashi yanayin da ke ciki? Ba kowa a gidan ne?
Bintu ta tafi makaranta, anti da kawu kuma sun tafi gurin aiki.
To amma Gimbiya, me yasa baki faɗa musu baki da lafiya ba? Yanzu gashi aikin gidan ba a yi ba. Idan suka dawo kin san ai za su yi miki magana ko?
Zan iya.
Bari bari bari, ba za ki iya ba. Ba dai shara bace, bari zan miki.
Ka bar shi, zan iya, na gode.
A'a. Samu guri ki zauna.
A ga malam, kawai ka kwafsa mutane, ka tattara uga cali kuɗin sa kawai har kawo mutane kaya, kawai ka ban mutane dunkun dukku.
Kai ana gaya maka matsala kana ta wani surutu da Allah.
Kaga malam.
Allah rufe mutane baki Allah. Sai kai ta yi ai Allah.
Kaga malam, duk laifinka ne, kaji laifinka ne ba komai ba. Ke mai doya? Da Allah kawo.
Gashi. Ta nawa za a baka?
Zuba mun ta 150.
Lalle ba alamar doyan nan taki za ta yi kyau. Amma fa ki kyauta mu.
Ba wani malam kyauta maka, ka kawai ta iya kuɗin ka zan baka, wani irin kyauta ma.
A lalle yarinyar nan na ga kamar yar hannu, kamar yar hannun mu ce ke.
Kaman yaya?
Ba ki gane ba kenan. Wai ya ma sunan ki ne ƴan mata?
Kaga ba ruwanka kawai da sunana, kawai ka ban kuɗi na in tafiya ta.
Ke?
Eh?
Me yake a gurin nan?
Kaman yaya?
Ba a sani ba. Wallahi idan baki ba gurin nan ba suna sassaɓa min kamar ni a gurin nan wallahi.
Haba gayi na yawa ne fa. Yawa ne gayi, yawa ne. Yawa ne.
Baka san yarinyar ba ne ba. Muguwar ƴar akuya ce kana ganin ta a nan.
Wace ce yar akuya?
Ke din?
To ni Hannatu Wargi ce ni daidai kugun kowa. Idan har ni yar akuya ce kai kuma dan bunsuru ko?
Ni goma ke gaya haka?
An gaya maka.
Yawa ne bros, yawa ne, yawa ne faɗa da mace.
Dan Allah malam kawai ba ni kuɗi na.
Lalle wuyan ya isa
Ka ban kuɗi
Yawa ne faɗa da mace.
yanka.
na kawai in tafiya ta, ba ni kuɗi na.
Yawa ne faɗa da mace. Yawa ne.
Kawai ba ni kuɗi na in tafiya ta.
Ngo. Yawa ne bros, yawa ne.
To ki je wallahi idan na ƙara ganin ki a nan sai na ɓaɓɓalla ki wallahi wata rana.
Kai ka isa? Ƙarya kake wallahi, kai ka isa ka ɓaɓɓalla ni? Dan Allah ware. Gara kawai.
Yawa ne na wajena kai.
Ƴar talla kawai.
Kai kuma yarinyar ma fa kai da kai yarinyar ma ai yarinyar ta burge ni ma yarinyar wallahi.
Nan lawari Allah kai ka sani kuma wannan Allah.
Hello? Nuhu, ka da gari ne? Kaga, ga nan wallahi cikin unguwa ina nan ina talan doya. To ya za a yi? Juye Nuhu, ka san ta nawa ce ko doyar? To shikenan, kana ina? Gani nan zuwa yanzu yanzu. Yanzu nan zan ƙarasu gurinka. Allah ya taimake ni, shikenan kakata ta yanke saƙa.
Gimbiya, dama na san baki da lafiya. Na kuma faɗa miki baki da lafiya. Ya kamata ki bar aikin nan fa. Kin ga tashi ki koma ciki.
Malam, malam,
An talla me?
wannan shadda ce?
A'a, wannan rufu'a ce, wannan ita ce shadda.
Wannan?
Ita ce shadda. Ɗan talle, ka yi sauri ka kammala rubutun nan da gaggawa. Ka ɗauki kwanon bararka ka tafi neman abin da za ka ci. Duk ƴan uwanka sun tafi, kai kaɗai ka rage. Kuma mun yi kusan shiga karatun yamma, na gaya maka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni malam?
Lafiya lau, ba gajiya.
Ina gajiya?
Wace ce kamar Hanne?
Eh, ni ce.
Wato yanzu kun ƙi karatu kun watsar. Kun cire hannunku gaba ɗaya, kun ajiye shi a gefe kun watsar.
Malam, innan mu ce.
Can ne fahimta baki da Allah. Innan ku me? Ai shi kenan, Hannatu, karatun nan shi za ku riƙe ya datar da mu duniya da lahira. Babu abun da mutum zai yi a rayuwarsa ya ji daɗi illa yana da ilimi. Jahilci ba zai rabauta da ku a duniya ba, ba za ku rabauta a lahira ba. Sai gararan ba kaiwa da kawowa. Me wannan? Sai an taɓa ku innarku, innarku me?
Malam, ga wannan.
Ke Hannatu, ki mai da hankalinki da ni. Ni ne na gaya miki nke buƙatar doya. Ni na gaya miki nake buƙatar doya.
Malam, sadaka ce.
Ya?
Sadaka ce.
To, daga ina?
Nuhu kansila ne ya siya, shine ce in kawo a rabawa almajirai sadaka.
To, masha Allah. Eh, Allah ya albarka. Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka, a'a. Kai. Allah ya saka masa da alheri.
Amin malam.
Karatu kake ko sa ido? Yanzu ka tambaye mece ce wannan, nace ma shadda ce gahi. Ka riƙe ka mai da yawunka, kuma saura ka ce ba za ka tafi bara ba. Da wayannan ta sha kwai. Waɗannan fa ledodin har da su ne?
A'a malam, banda waɗannan na saƙo ne.
To, bari kai wa azumi. In ta juya yanka miki bokitin.
To.
Wannan doyar daban take. Duk wanda ya ba annabi, Allah zai ba shi.
Har kin gama ne zaki tafi?
Eh.
To amma kin gama anti baki da lafiya dan na ga ta dawo.
A'a, ban gaya mata ba, amma ina je asibiti da safe.
To, na ga jikinki ba kwari, to ko ɗauko mashin da kake gida.
A'a, na gode.
Yau Gimbiya, ga wannan wayar. Na san za ta miki amfani, ki riƙe a wurinki.
Kai haƙuri Aibi. Na gode.
Ga kuma gara arziki.
A'a. To. Alhamdulillah. A'a. Duk wannan? Daga ina wannan lamari haka?
Nuhu ne ya siye doyan gabaki ɗaya kuma ya bani wannan kayan ya ce in kawo gida.
A. Eh? Allah na gode maka. A wannan lamari na arziki ne. Wannan yaro Allah ya masa albarka. Kin ga lokacin hutawar mu yayi. Iye. Kin ga. Yanzu ki je ki kwanciyar ki a ɗaki ki huta. Yau ko cokali ba za ki ɗauke ba a gidan nan. Zaliha ita za ta dawo daga nikan da ta kai ta zo ta yi duk abin da ya kama a gidan nan yau, aikace aikace ita za ta yi shi. Wannan irin harkar arziki an ana samun irin wayannan yarinya yanzu a murmure.
To inna.
A a a a. To wannan sha'ani dai ya daɗi, sai dai mu ce Allah sa a ci lafiya.
Salamu alaikum.
Akaramakallahu. Allah na ta'ala.
Lafiya nan kake zaune a nan? Ka yi uban tagumi ka mai?
Wallahi Alhaji Buba shi ya ce in zauna a nan. Zai je ya dawo. Kaga tun ɗazu ina nan a zaune. Har na fara gajiya.
To Allah sa a tashi lafiya.
Amin.
Allah sa a tashi lafiya. Allah sa a tashi lafiya.
To sauka lafiya malam.
Baka ji ba dai.
Na'am.
Na manta.
Na'am.
Yarinyar nan yar wajen ka Hanne. Ina zaune a makaranta sai ta zo da doya. Ta ce yaron nan Nuhu kansila shi ise ya ce a kawo min sadaka. To saboda haka sai a yi mata godiya da ita da Nuhu kansila, Allah yi musu albarka. Inda wata ce wata makarantar za ta kai ba zan ji labari ba. To Allah Ubangiji ya saka mata da alkhairi. Allah ya saka masa. Doya ta sha mai fa. Billahi wallahi bokiti guda. Na gode. Na gode wallahi.
Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Kin dawo? Eh, na dawo. A ina kika samu akwati kuma? Ɗazu na suwa bakin kasuwa. Suwa fa kika ce? Eh, haka maganan take. Sanar da ni kawai, ina kika samu kuɗin sayan wannan akwatin?
Ɗazu bayan fitanki Madam Gloria ta kira ni. Ta bani kuɗi. Lagos za mu tafi. Daga nan kuma za mu wuce ƙasan waje. Wace irin magana kike haka, Sa'adatu? Da Allah kar ki ɓata min rai. Ba kya ganin ina haɗa kayana ne? Ni abin da ya fi damuna ma zan yi kewan Madu, saboda mun saba da shi sosai.
Salamu alaikum. Adama! Adama!
Na'am.
Ina Hannatu take?
Lafiya malam? Jannatu kuma.
Da akwai wata Hannatu face wacce kika santa na santa? Tana ina?
Me ya faru ne malam? Me aka yi?
Hannatu! Hannatu!
Malam, wani abin aka yi ne?
Yanzu duk abin da nake gaya miki a matsayina na mahaifinki ban isa ki yadda da shi ba.
Wai malam, me aka yi ne sai kuɗin da ne zance kake kana ta wani baki da mutunci baki da kunya? Ka buɗe zance mu ji yadda aka yi.
Adama, ki mun shiru. Wallahi ko in mangare ki mangare wadda zaki kasa gane gabar da yamma, kudu da arewa, ballantana sama da ƙasa.
Ka mangare ni tabdi da wace sigar ko da wace kamar za ka mangare ni? Yo ai ni mangarar kamala bari in gaya maka daidai take da tausa a guna. A hakan za ka mangare ni? Dube ni fa yanda Allah ya zuba ni kamar ni kada yake kiwo a gari har na mangare a gunka.
To me zan duba? Tarin iska koko kakidan na banza. Wallahi zare gashi daga cikin man shanu ya fiye mun wahala fiye da in kile ki a cikin gidan nan.
Da uwa ta sake haihuwa kuwa wallahi da sai dai uwar mutum ta haifi wani. Na rantse da Allah kirgin fata jikinka a gidan nan da ta san ta zo duniya sai ne maka liga-liga kafin makota su shigo su ƙwace ka, sai ka kasa gane fari da baki. Wallahi sai ka kawo min aya ko ahalari ko hadisi ko ashimayi ko kurdabi ko risala inda aka ce dan ka auro ni ka dake ni, baiwa ka siyo ko jaka ka auro.
Ke kuma Hannatu, ashe har yanzu baki rabu da yaron nan Nuhu ba?
Nuhu kuma baba? Waye gaya maka?
Ni ubanki.
Oh, ka je can majalisar taku ta kai yan zaman kai jigunni tagumi, ka je ka ɗebo bakin talaucinka an yi maka gulma ka zo nan zaka dire mana ko? To wallahi baka isa ba malam.
Wallahi Adama ki ji tsoron Allah. Wallahi ki ji tsoron Allah. Yaran nan na ce ba na son talla. Kin ce sai sun yi. Na raba yarinyar nan da Nuhu, kin goya mata baya. To wallahi ki ji tsoron saduwarki da Allah. Amma da akwai ranar ƙin dillanci.
Ai guda ɗaya ce ranar ƙin dillanci. Ranar da rigar mai gari ta bata a gurin dillali. Don ba same ta a gurin Adama ba fa sai me? Sai abu wani sarkin a sha kiɗa.
Shikenan, na san matakin da zan ɗauka.
Ni ma na san shi. Matakin nan ƙwaya ɗaya ne. A tafi gindin masallaci a tara bara ba a bayan bulo kamar kadangaren gobara. Ya ta lazumi ba a san me ake faɗa ba. In an gama galantoyin da bulayin sai a da da Adama duwa wuce ni a gidan nan dole a zauna da ni.
Inna, wannan abin da abin mamaki. Wai ma to wani munafikin ne ya gaya wa baba?
Yo munafukan abin da suna nan kullum fa inuwa suke bi, in wannan ta kare su koma waccar. Ki rabu da shi kawai tunda dai na kaɗa shi ya tafi. Koma ki kwanciyar ki. Wallahi tallahi.
Sa'adatu, kin san ban da kowa a duniyan nan sai ke. Dan Allah karki mun haka, ki saurare ni kin ji? Ba abin da zan saurara. Idan muka zauna a haka haka za mu ƙare. Ni abin da zan faɗa in na tafi albashina na farko zan turo miki ki jari da shi.
Oga Charlie, ya kamata baka manta da komi fa. Rashin kaya a gurin nan ba ƙaramin matsala bace ba. Yanzu da ka kawo kayan da tuni an biya ka kuɗin ka na baya. To ka saurare ni mana oga, let me talk.
Matsiyaci ya kashe wayar. Kai, amma gayan nan fa ya kwafsa mun fa.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. A'a, kada makallahu.
Salamu alaikum.
Kada makallahu. Amma alaikum.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah malam.
Na ce kalau ko ban ga Harisu ba?
Eh, ya zo ai. Na dan ake shi nan bayani.
To, in ce dai lafiya ko?
Lafiya kalau malam.
Ba dai matsala.
Eh, babu komai wallahi.
To, amma fa ina jinjina basira irin taka. Yanda Harisu yaron nan ya warke ya samu lafiya, ya dawo garau. Na ce to ko kai ma kana da wani dafa'i ne irin namu na almajirai?
A'a malam, babu komai wallahi, kawai aiki ne da basira da ƙwaƙwalwa da kuma tunani.
Ikon Allah, amma basira ta kai. Eh, ya kamata a jinjina maka. Na ce to amma fa da shawara. Ka tsaya da addu'a irin tamu ta malamai. Addu'a ulseful muminin. Kar kai wasa da addu'a. A tsaya da addu'a maganin hauce tana tara abu iri-iri. Kar a yi wasa. Yawwa. To zan wuce.
To sai an jima malam.
To sai an jima ko?
To na ce sai an jima.
Mun yi sallama, zan wuce na ce.
To ka wuce din malam kawai baji.
Ya?
Eh.
Ki haƙuri Asabe. Ki kula da kanki da Madu. Zan yi ƙoƙarin kiranki idan na sauka. Sai wata rana.
Ni dai ba na son tallan nan, wancan ɗin ma da ne ba kuɗi na samu ba sai jibgata da akai.
Idan baki da abin yi mai mahimmanci, sai ki koma inda kika fito, ko ki je can wajen babanki inda yake aiki ya baki abincin ki ci, tunda kin ce ba za ki sana'a ba.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
To wai ca ne zan hana ku? Naira 100 100 zan ba ku riƙe ragowar.
Ni fa na san adadin kuɗin da aka ba, ₦1,400 da yan kai.
Cap, ai wallahi ba ke isa ba, 150 50 za ki ba mu ke riƙe ragowar.
Salamu alaikum.
Sam ba zan yarda da wannan sakacin naka ba. In ba ka yi abin da aka saka ba, sai yaushe za ka yi?
Dama wannan ne nake so in samu kanshi.